الرحمن الرحيم.
ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. له الحمد الحسن والثناء الجميل. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأكرمه وأجله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل. وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. فالصلوات الطيبات المباركات عليه وعلى آله وصحابته الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. وعلى كل من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، Ina mai farawa bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da godewa wannan gida na Sunna TV wanda ke ɗauke da waɗannan manya-manyan shirye-shirye na addinin Musulunci wurin ilmantarwa da miliyoyin musulmi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma faɗin duniya baki ɗaya. Ina musu godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma musu muwafaƙa wurin ida waɗannan shirye-shirye nasu. A yau muke fara wannan shiri wanda yake ɗauke da unwani suna addini wal hayat, addini da rayuwa. Addini sannan kuma wato rayuwa. Wanda shi addinin Musulunci ɗin nan, addini wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam. Addini in babu shi babu rayuwa, in aka rasa shi an yi asarar rayuwa, in babu shi akwai karkata a rayuwa, in babu shi babu zaman lafiya a rayuwa, in babu shi babu albarka a rayuwa, a iyali, a zamantakewa, a kasuwanci, a harkokin ofisoshi, a tafiye-tafiye, a noma, a ma'aikatunmu, a jami'o'inmu, a ɗakunan shari'armu, zuwarmu da dawowarmu, da kasuwarmu, da dukkan harkokinmu da muke yi baki ɗaya. Da haka addini yana da muhimmanci. Hakanan siyasar ba ta yin inganci in ba a samu wato istiƙama da daidaito da saiti akan wato Addini ba, bar rayuwar ɗan adam za ta zamanto ruɗaɗɗiyar rayuwa ce, rayuwa wacce take babu albarka ciki, rayuwa mai rikita-rikita ciki. Don haka dole dole sai an samu wato addini. Ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, sannan ita rayuwa kanta za mu dube ta. Ita kanta ita ce rayuwa, don me aka yi rayuwa, ya ake cin gajiyar rayuwa, ya ake asarar rayuwa, ya ake kauce tafarki akan wato rayuwa. Duk wannan kulluhu yakun fi dhillil islam, a cikin wato inuwa ta wato musulunci. Don haka wurin ƙoƙarin ta'arifi da haddade da kuma gano shin menene addini. Addini kama qala yani ulama lugha, in ka dube shi lughatan wa shar'an baki ɗaya ka haɗa, ko ka ce addinu ko addiyanatu ko almillatu ko kuma ka kawo al-islamu. Addini dai wato shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta wa bayinsa ta hanyar da za su bauta masa tabaraka wa ta'ala a irin yadda ya yadda kuma yake so kuma ya yi umarni kuma don haka ya aiko da wato saƙonni. ربنا تبارك وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ya shar'anta muku addini, ma'ana ya kafa muku doka, ya tsara muku, ya aiko muku addini. Shar'a lakum min addini. Wannan addinin shine irin abin da ya wasici ga annabi Nuh. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh, irin yadda aka yi wasici ga annabi Nuh. Wallazi auhayna ilaik, da kuma abin da muka yi wahayi da shi zuwa gare ka ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Irin wannan wasicin da shine muka bayan mun aiko da shi, wallazi muka yi wahayi da shi zuwa gare ka annabi Muhammad, da abin da muka yi wasici da shi ga Annabi Ibrahim da Musa da Isa, an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi, akan ku tsaya tsayin daka wurin tabbatar da wannan addini kada ku rarraba. To ka gani wannan wato kaga addini kenan kamar da Allah ke faɗi ya shar'anta mana, kamar da muke ƙoƙarin ta'arifi, wato muka faɗi hanya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'antawa bayinsa ta hanyar da za su bauta masa dan neman kusanta zuwa gare shi da abin da ya shar'anta ya yadda kuma da shi tabaraka wa ta'ala. To da haka ashe shi addini ba soki burutsu ba ne, ba abin da ka ƙago wa kanka ba ne, ba fikirar ka bace, ba falsafar ka bace, ba ra'ayinka ba ne, ba abin da ka gani ba ne, ba son zuciyarka ba ne. A'a, huwa alladhi shara'ahu Allah Tabaraka wa ta'ala. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dan haka wato masu sauraro, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine kuma ya zaba mana shi addini din. In ka ce addinu bi ma'ana diyanatu aw millatu aw islam, wa'annan in ka tara su bi ma'ana wahid suna da taradufi, sun shiga cikin juna, suna da kama da juna wato wurin wato ma'ana. Kai addini sa'annan ka bi tafarki wanda shine musulunci, Wal islamu tadkhuluhu bi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa bi iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Wa'annan miftahul islam, mabuɗi na musulunci, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, imanan khalisan min alqalb, imani wanda yake tsabtace tsarkake daga wato zuciya. Don haka Ubangiji shi ya shar'anta. To shin za mu gani tunda ko ya shar'anta, ashe shi ya zaɓa kenan. Rabbuna tabaraka wa ta'ala ya qulu, Ubangiji faɗi: waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. To haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa duk wanda ya karkata, ya kauce, ya bauɗe ga milla ta farki na Annabi Ibrahim, to wannan ya wofantar da kansa, ya yi shashantar da kansa. Ba mai yin haka sai wawa, sai shashasha. Allah ce domin wallahi haƙiƙa mun zaɓe shi a cikin wannan duniya kuma a cikin lahira daga cikin nagartattun bayi, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce aslim, miƙa wuya ya Ibrahim, ka miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin talikai, rabbus samawati wal ard wa khaliqu kulli shay tabaraka wa ta'ala, ubangijin sammai da ƙasai wanda ya halicci dukkan komai. Min ghairi mithalin sabaq, badi'us samawati wal ard, lillahi ma fi samawati wa ma fi al ard, lillahi ma fi samawati wal ard, lillahi mulku samawati wal ard. Duk komai khalqan wa mulkan wa abidan, dukka bayi ne na Allah da halitta. Yace to aslamtu li rabbil alamin. Wa wasa biha Ibrahimu banihi. Dan muhimmanci wannan wato miƙa wuya na al-islam, al-islam ay al-milla bi ma'ana ad-din as-sahih alladhi shara'ahu Allah Tabaraka wa ta'ala, addini ingantacce wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shar'anta. Annabi Ibrahim sai wasici da wannan wato kalima da Ubangiji ce miƙa wuya, ce ai na miƙa ya Ubangiji. Wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim yayi wasiya ga ƴaƴansa, sa'annan Annabi Yaqub suka yi, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaba muku addini. Alhamdulillah. To ka gani, bi ikhtiyarillah wa bi istifa'ihi subhanahu wa ta'ala. Rabbuna huwa alladhi istafa lana hadha ad-din. Ubangiji shine ya zaba mana wannan addini. Inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Allah, Allah shine ya zaba muku wannan addini, dan har ku dage akai kada ku mutu face kuna wato musulmi. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ke kiran mu a wani wurin cikin Alqur'ani, suratu Ali Imran: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah ya ku mu'minan bayi da kuka ba da gaskiya da Allah da ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ranar lahira. Ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda ya kamata ku ji tsoronsa, yadda ya kamata ku ji tsoronsa. Wanda ayan nan ta can gaba cikin Alkur'ani take fassara fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, sa'annan ku zamanto masu jin magana da Allah ya yi, sa'annan masu jin maganar manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ku yi biyayya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bi Allah. Saboda haka Faɗin nan na ya ayyuhal ladhina amanu, Ibn Mas'ud nake cewa idza sami'tum Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu ya ayyuhal ladhina amanu, in kuka ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, nida kira daga Allah, to abin da ake so ku karkaɗe kunnen ku, ku kasa kunne, imma khairun tu'maruna bihi aw sharrun tunhauna an, ko za a umarce ku da alkhairi ne ko kuma sharri ne, wato za a wato hane ku. Saboda haka wannan kenan, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah matuƙar yadda ya kamata ku ji tsoron sa. قال ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود وبعض من السلف سيني هو أن يطاع فلا يؤسى، شيني أبي الله كد أسابة مسا، وأن يذكر فلا ينسى، أتنا الله كد أمن تادشي، وأن يشكر فلا يكفر، أقودي والله كد أبوتل مسا سبحانه وتعالى. Saka ‘yan uwa musulmi, wato in an ce takwa ba wani abu ba ne da ake nufi ka je ka sa riga dabgaja ko hula burki kunne, ko kuma wato ka cika bakinka da daushen goro in ka yi magana kana furzarwa, ba wannan ne wato abin da ake nufi ba. Shine an yuta'a fala yu'sa, abi Allah kada a saba masa subhanahu wa ta'ala. Wa an yuzkara fala yunsa, a riƙa tuna shi kar a manta da shi, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, a riƙa tuna Allah, a wa'azantu da abin da ya faɗi, a riƙa ambaton shi, a riƙa tasbihin shi, a riƙa tsarkake shi. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. A wa'azantu, a tuna bi al-mafhum al-am li kalimati dhikr, mafhum al-am, fahimta suke mai faɗi. Lokacin da Allah ya hana ka yi abu sai ka tuna ka hannu, wannan shi ma zikir ne. Lokacin da Allah ya ce ka yi abu ka tuna, shi ma zikir ne. Lokacin da ka ambace shi da baki, shi ma zikir ne. Lokacin da ka zauna kai tunani, shi ma zikir ne. Lokacin da ka ji tsoron Allah, kullu hadha huwa al-mafhum al-am li adh-dhikr. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dawo.